Karatu na ne, mun yi karatu da su a jami'ar musulunci ta Madina. Yawa, inda suke faɗa haka ne yanzu ka duba ilimin da suka yi ta zubawa mana. Ni sai na raina nawa ma. Kuma wai mutum sai ya zo yana ta wani magana wai ai taliki ka isa kai ne, shi yasa aka ce ka zo kai taliki. Saboda haka kar ku roɗu da abubuwan da suke faɗa nan.
Malam, wannan mai tambayar yana cewa, Malam, ina son ƙarin bayani akan idan mutum ya yi hatsari har mutane suka mutu guda uku. Sai na ji wasu malamai suna cewa azumi ɗaya zai yi musu, wato 60. Wasu kuma suna cewa kowa sai an yi masa nasa, wato 60 sau uku. Wasu kuma suna cewa ana la'akari ne da yadda suka mutu. Idan a lokaci ɗaya ne, to ɗaya zai yi musu, kafara ɗaya zai yi musu. Amma idan daban-daban suka mutu, zai yi musu kowa nasa. Ya ce yana son ƙarin bayani akan wani abu yana damunsa.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan matsalan fatawan da muke bayarwa shine kowane mutum ɗaya sai an masa kafara. Duk da cewa akwai wanda suke cewa ai kafara haƙƙin Allah ne, in an yi guda ɗaya ta wadatar. To amma wannan ɗin mun nemi hujjojinsa ba mu samu ba. Kuma ni bayan wannan ma har malamai ma manyan malamai a Saudiya na tambaya ko akwai wata hujja ko wani sauƙi akan wannan, ni ban gani ba. To tunda ko ba mu gani ba, sai mu koma kan asali cewa dukkan mumini ƙwaya ɗaya da aka kashe akwai kafara. Kamar yadda in an kashe shi kowa diyarsa daban. Idan ka kashe mutum biyar a bisa kuskure, ba diya ƙwaya ɗaya za ka bara ka ce su riba ba, kowa da kowa diyarsa zai zama daban-daban ne. To haka nan kafara ma za ta zama daban-daban, domin Ubangiji ta ala cewa wa man wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina, har zuwa ƙarshe. To kaga in ka kashe mumini da kuskure za ka yi kafara. To in ka kashe guda biyu kaga ya zama kafara biyu, guda uku kafara uku. Amma da mun samu wasu hujjoji akan wannan, to da sai mu ɗauki wannan sauƙin. Wannan saboda a da yana da wuya irin haka ta kasance, a ce lokaci guda mutum ya kashe mutum biyar ko 10, yana da wahala. To amma irin yanzu a yanayi irin na mota da sauransu, mutum zai iya kashe mutum biyar, 10 ko makamancin wannan. Sai dai kawai shari'ar musulunci akwai sauƙi, ba za a lizimta maka azumi 60 60 ɗin nan ka yi su a jere ba. Kuma ma da a ce yanzu akwai bayi, da duka za a ga sauƙin abun, za a je a sayi bayi 10 ko biyar ko uku, sai ka bayar kawai shikenan ka yi kafara ka inta su. To amma yanzu da ya zama azumin kawai ya rage, shine abun sai ya zama akwai tsanani a cikinsa. To amma musulunci bai zai jefa ka cikin kunci ba, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Sai ka dinga yin sa a hankali. Idan lokacin damuna kai na mutum ɗaya, sai ka bari lokacin sanyi sai kai na mutum ɗaya. Kaga a shekara biyu, in a shekara ɗaya in kai kafara biyu, ni a gani na kai ƙoƙari. Wata shekaran kuma sai ka ƙara, in uku ne ka ƙarisa, in biyu, in fudu ne ma ka ƙarisa. In hakan bai yi ba, wata shekaran ka sake yi. Kuma in Allah ya ɗauki ranka baka gama ba, Allah ya gani yanka. Domin idan ka ce in kai wannan wata biyun za ka sake kuma ci gaba, kai wannan ka ci gaba, to gaskiya ƙarfinka zai ƙare. Duk wanda kaga yake ga za a iya yin haka, to ina ga shi bai taɓa yin kafaran abu, wato kafaran kisan kai ba ne, ma'ana bai taɓa yin azumi 60 a jere ba ne. Domin za ka ji ƙarfinka yana raguwa, yana raguwa, har sai ka ji tausayin kanka. To sai ka duba lokaci, lokacin sanyi, lokacin damuna, lokacin da yake abun yake da sauƙi sai ka yi. Sai kuma ƙarfinka in ka sake gina jikinka, ƙarfinka ya dawo, sai ka duba wani lokaci kuma mai sauƙi nan ma ka yi. A haka a haka har ka gama. Kuma in Allah ya ɗauki ranka dai baka yi ba ma, Allah ya ga niyanka, kana da niyan wato yin wannan azumi ɗin. Allah ya kiyaye.
Malam, a gurguje wannan tambayar ka amsa ta a gidan rediyo, amma mahalartan ba lallai ne ya zama sun ji ba, kuma sannan tambaya ce da ake matsawa a kanta. Magana POS na malam har yanzu dai aka sake turowa.
To ani ma na gaji da amsa wannan tambaya. Yawa, amma dai amsan guda ɗaya ne ni a iya bincike na, kuma ban canja ta ba har yanzu. POS haramun ne, riba ne. Yawa, domin wanda za ka ba wa kuɗi ya tura wa wani ka ƙara masa, ko ka karɓi cash kai ka tura masa ka ƙara masa, shi fa business yake yi, kasuwancinsa ne yake yi. Yana a account ɗinsa da ka tura, sannan kuma shi ma ya tura maka ko ya baka cash. Canjin kuɗi da kuɗi ba a ƙara, in dai jinsin su ɗaya ne, ba a ƙara naira ko guda ɗaya, ko ya riga sani riba ne. Ba zan baka 10,000 ka bani 10,100 ba, naira 100 nan ka sani cewa riba ne. Ko da ko wannan 'yan dubu dubu, wannan 'yan 500, ko wannan sababbi, wannan tsofaffi.
Haka nan ba zan tura maka account ɗinka 1,000, kai kuma ka tura min 1,100 ba. Kaga wannan ko a babin bashi ne ko a babin ciniki ne, riba ta shiga ciki. Haka nan ba zan baka cash ni in tura maka sama da haka ba, ko in tura maka kai ka bani cash sama da wannan ba, duk ɗaya ne, duk babin riba ne. So wasu suna ganin kaman wa ai akwai wahalan da yake yi. To ai dama kasuwanci na haramun ɗin ma yana da wahala. Mai sai da giya ma ba wahala take sha ba? Ko yake sha, baya saya, baya dako, baya mene, amma kuma haramun ne. Tunda haramun ne, shari'a ba ta duba wannan wahala. Ko bankuna da suke cin riba aka ce riba ne, haramun ne, ai su ma suna wahala ko? Suna gini ko su kama haya, suna biyan ma'aikata kaza, to ai ba za a ce to ina ladan wahalan su ba. Domin wannan babi ne na ciniki, ba babi ne na ijara ba. Idan ijara ne sai a ba mutum katin, sai in ce wane je ka banki ka je ka ciro min kuɗi. In ka je ka dawo sai in baka ₦500 ladan cirowanka. Kaga wannan ya koma babin ijara kenan. So saboda haka wannan ba abin nan ba ijara ba ne, babin sarfu ne ko babin canji ne, ciniki ne, sayan kuɗi da kuɗi ne. Ko manzo sama ya riga ya gaya mana cewa da zinari da azurfa da sha'ir da waye, ma'ana kuɗi da kayan abinci, dole ne zama mislan bi mislin, yadan bi yadin, faman zada aw istazada faqad arba. Daidai wa daida, hannu da hannu, duk wanda ya ƙara ko aka ƙara masa ya ci riba. Wannan haramun ne. Wasu suna cewa to ai bankunan suna ba su wani abu, to da suka ba su wani abu da su takaita akan abun da bankin suka ba su mana, sai su zama ma'aikatan banki kenan. Kaga baka da matsala, kai ba ka ba su ko kobo ba, bankin ka zai caje ka dama don kayi ajiya a wurinsa, sai su haƙura da abun da iya abun da banki yake ba su, sai su daina cazan mutane. Amma in ka caji wannan dama a akawun ɗinka kuma ya sa kuɗin, ko kai ya miƙa wa kuɗin, alaƙanka da banki daban, alaƙanka da shi kuma kai da shi ne kuke da alaƙa. Kaga business ne kuke a tsakaninku, kasuwanci ne, kuma canjin kuɗi da kuɗi in jinsin su ɗaya ne haramun ne, ko a shago kake ko a kan hanya ko a ina ko da menene za ka yi shi. Saboda haka wannan baya halatta. Ina nan akan wannan fatawan tawa cewa haramun ne, bai halatta ba, ko da ko wasu malamin sun ba da fatawan cewa halal ne, su a fahimtan su ne, to a fahimtan su ne haka. Amma ni yanda na suranta matsalan da wasu malamai yanda suka suranta ta, wannan matsala ce wanda akwai riba a ciki. Kuma POS ba a yi shi domin irin wannan ba, an yi shi ne domin manya-manyan supermarket da wuraren kasuwanci. Idan ka zo sayan kayanka, ka zo sayan kaya baka da cash, sai ka ba su kati sai su cire. Ka sai kayan 10,000, 10,000 za a cire, shikenan, don ka biya ne. Maimakon ka dinga yawo da kuɗi, kana yawo da kati, mai shago yana da POS ɗinsa, ka sai kaya ka bashi ya cire kuɗi. Don haka aka yi shi, ba wai don wannan business ba. Shi yasa ba za ka ɗauko fatawa na Saudiya akan POS ka zo ka ɗabbaka ta a Najeriya ba, don su ba su san irin wannan ba. A shaguna suke ajiyewa da supermarket da sauransu. Saboda haka fatawan malamai Najeriya ne ya kamata su ba da ita, ba kuma malamai wasu ƙasa wanda su ba su business da irin wannan, sai dai su sayar maka da kaya, idan baka da kuɗi cash ka ba da kati a cire. Kuma ko a nan mu ma ana yin haka. Ko hotel ka je kama ɗaki, yanzu akwai POS, idan ka kama hotel ɗaki 25,000, in ka ba da kati ba 25,000 za a cire maka ba, baka katin ka. To wannan shine amfanin POS. Mutanen mu suka zo suka mai da shi cewa wai za su yi kasuwanci da shi, saboda haka wannan kasuwancin kuma sai ya shigar da riba. Allah ya sa mu gane.
Allah Allah rubuta a mizani. Malam, wannan tambayar da aka yi da a gidan rediyo an gwama ta da tambaya, amma sai ka sha'afa cewa to shi mai tambayar POS sai hada da cewa wanda kuma akwai wanda kuma zai je sayan kati na ₦100 sai a sayar masa 110.
To wannan lalle na manta da ita ne, amma mun sha amsa ta cewa sayan kati ka ƙara kuɗi babu riba a cikinsa, domin ba kuɗi da kuɗi ba ne, ka fahimta. Idan aka baka katin ₦100 sai ka ba da 110, ai ba kuɗi ka saya ba, za ka sa ne a cikin wayanka a baka damar yin magana. Shi yasa yanzu idan kana da 10,000 a cikin wayanka credit, sai zama baka da kuɗi, baka isa ka fasa wayan nan ka ɗauki wannan kuɗin ka ci abinci da su ba, bai zai yiwu ba. Saboda haka kenan a sai ba kuɗi da kuɗi ba ne. Saboda haka hidima ne ake maka aka caje ka, ko da ko an lissafa shi da kuɗi cewa kana da naira kaza, ko wannan katin ₦100 ne ko ₦500, to shari'a ba ruwanta da duba sunan da aka sa, suran abun da za a duba. Alhukumu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Kafin ka yi abu hukunci ka suranta shi ya yake, sai ka ga wani babi za ka sa shi. Saboda haka an sayar maka da nambobi ne, ko an sayar maka da wata hidima da za a yi maka ka samu daman yin magana, amma ba kuɗi ba ne. Saboda haka wannan takardun ba sa zama kuɗi, ba inda za ka je a baka kuɗi abun nan a ɗauke su a matsayin kuɗi. Sai dai kawai idan mutum yana so dai sai ya yi amfani da shi sai ka sayar masa. Shi yasa idan su kansu wanda suke saran katin Ba ana sayar musu naira nawa ake sayarwa na 500? 400 da nawa? 450 misali. Katin 500 a kamfanin ba 450 aka sayar maka ba, kai kuma nawa kake sayarwa? 500. Kaga in riban ne daga nan za ta fara kenan. Kina zama kowa ya je ya saya a kamfani kenan. Sannan kuma mutumin ƙauye in ya saya tafi da shi garin su, shi kuwa sai ƙara naira 10 10 ko naira 20 20. Katin naira 100 a sayar maka shi naira 90, ka sayar 100, kai kuma in ka sayar shikenan sai ka sayo mutum, wani mutum kuma sai je ƙara naira 10 ko naira 20. Saboda duka ba kuɗi ba ne, babu wani matsalan, babu maganan kuɗi a ciki. Magana ne na cewa an baka damar magana. Lissafin credit din shine ake lissafi da kuɗi. Yanzu kana da kaza a wayanka, ka ƙare in data ne, yanzu baka ganin data ba kuɗi zaka sa ba, amma sai fito maka me da lissafin gigabyte kuma. Kaga zai iya fito maka a lissafin kuɗi, su maka a lissafin giga ko a MB. Kaga duka wannan lissafi ne kawai, duk wanda aka yi ba matsala ba ne. So wannan ba cinikin kuɗi da kuɗi ba ne, cinikin hidima ne ko wasu nambobi da kuɗi. Kaga jinsin su ba ɗaya ba ne. Saboda haka cinikin kuɗi da kuɗi shine yake zama haramun. Shi yasa bashi da za a baka a ƙara maka, ka nemi bashin 500 a baka 450, ka biya 500, babu riba a ciki. Babu riba, domin hidiman 450 ne aka sayar maka ita 500. Kai ne za ka ba da kuɗi, amma su ba kuɗi ba ne. Ba kuɗi ba ne suka baka, daman yin magana ne. Shi yasa hidimar ana iya ƙara ta, ana iya rage ta. Za a iya yanzu misali a ce an maka bonus, in ka sa 500 za a baka nawa? 1,000. Amma hidiman da za a maka ba za ta wuce ta 500 ɗin ba. In an ga dama kuma hidimar sai ta kai ta 750. To kaga ba lissafin kuɗin ne, ba kuɗi ba ne, lissafi ne kawai aka yi maka. Saboda haka abun da aka yi maka ɗin shine aka sayar maka. Ko an lissafa shi da kuɗi ko ba a lissafa ba, ko an ɗauke shi a matsayin 100 yanda ka sa, ko an ƙara maka naira 120 da ka sa 100, 120 ya fito, duk dai hidiman ne, ba wai maganan kuɗin da abin nan ba maganan kuɗi ba ne. Ina fata an fahimci wannan bambanci. Na'am.
Kai jama'a. Allah ya saka. Mallam ce ni dai, ta ce ni dai da ba musulma ba ce. Sanadin aure na musulunta a shekara 17. Amma yanzu musulunci yana mun barazana. Ina son aure na ya mutu, kuma ina tsoron shirka. Ta ce mijina da abokiyar zamana suna blackmailing ɗina akan ni da musuluncin. Ta ce yanzu har yarana sun fahimta, kuma shi mijin yana da awar sunna amma a gida. Ya ce amma a gida ba haka ba ne. Ta ce daga cikin abin da yake yi min, wai yana da na sanin haɗa jiki da ni. Kuma ta ce ni na san musulunci na cikakke ne. Ta ce Allah ya ji kan Sheikh Ja'far a gunsa na karɓi musulunci. Shawara nake nema.
To wannan dai Ubangiji ta'ala jarrabe ta ne, abin da za mu yi shine mu ba ta haƙuri. Dama musulunci idan kana yin sa ka nuna da gaske kake, Allah zai jarrabe ka domin ya tabbatar da gaskiyanka. So ko da ma musulmi ne, yanzu mutum musulmi ne sai ya ce yana son ya gyara kansa, ya zama mutumin kirki mai ibada, wanda da ba haka ba ne, to sai kaga jarrabawa tana shigowa. Sai kaga shaidan ma ya shigo yana ta sa masa shakka. Yana cikin sallah sai shakkan yayi niyya ko bai yi ba. Sai ga bayan raka'a biyu ya sake niyya, in ya biyo shaidan sai ya tafi a haka, ko a alwalansa ko wani abu daban, ko Allah ya jarrabe shi da wani abu na rayuwa, na matsalar rayuwa, duka ana samu, ko Allah ya jarrabe shi da wasu mutane waɗanda za su sa shi a gaba. To duka wannan in kai haƙuri daga baya sai zai maka alkhairi. Allah ta'ala idza habba Allahu qauman ibtalahum, in Allah yana son mutane sai ya jarrabe su. Faman sabara farahu ridha wa man saqata falahu saqat wa man saqata falahu saqat. Duk wanda ya haƙuri sai Allah ya yarda da shi, wanda ya fushi kuma sai Allah ya fushi da shi. To kin shiga musulunci tsakaninki da Allah, ki riƙe musuluncinki. Duk wani musgunawa ko wani abu da wani bai zai baki goyon baya ba, to ba don shi kike musuluncin ba, kina yi don Allah ne. Kuma Allah ta'ala shine zai miki sakayya. Saboda haka maganar cewa ki ce musulunci yana miki barazana, musulunci ba miki barazana. Sai dai Allah yana jarraba imaninki. In kin tabbata akan imanin kin haye jarrabawan, in baki tabbata ba kuma kika koma ruwa, to baki haye jarrabawan ba. Saboda haka a nan Ubangiji ta'ala yana jarraba ki ne don ya bayyanar da gaskiyan imaninki. Saboda haka shawara a nan shine ki riƙe imaninki, ki ji tsoron Allah. Idan kika ji tsoron Allah, duk wani wanda yake so ya kawo miki matsala a addininki, wallahi zai dawo yana jin tsoron ki. Sai ya zo yana jin shakkan ki, sai Allah ya sa miki wani kurjini a fiskanki.
Na imani da musulunci da tsoron Allah da duk wanda ya ganki zai ji tsoron faɗa miki wata magana ko tinkaranki da wani abu da zai girgiza miki imaninki. Kuma muna addu'a, muna fatan Ubangiji ta Allah ya tabbatar da ke akan addinin musulunci, kuma Allah ya ƙara miki haƙuri, kuma insha Allah wannan abu zai zama tarihi da izinin Allah.
To akramakallah, wannan shine ƙarshen takarda, kuma wannan shine ƙarshen majalisinmu. Muna baiwa jama'a haƙuri, an ja lokaci da yawa, amma dai insha Allah ta'ala alkhairin da aka tsinkaya ya fi wahalar da aka sha, ima an sha wahalar. Muna fatan alkhairi wa kowa, kuma madadinku ina taya ku yi wa malam fatan alkhairi da kuma addu'ar Ubangiji Allah ya sauke shi lafiya, ya mai da shi cikin iyalansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta.
Akwai haƙuri kafin a rufe. Farko dai haƙurin da ya bayar din, sai in ce rana ɗaya ta mai gayya ne. Ina ganin insha Allahu haƙurin da akan yana da amfani ƙwarai da gaske. Sannan bayan nan kuma mun sani shi Dr. Mansur Isa Yelwa, Ubangiji subhanahu wataala ya ɗauki yarsa a jiya kenan, wanda yau ne aka yi jana'izanta. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta mata, ya sa kuma mai ceton iyaye ne, sannan ta zama sababi na shiga aljannan su gaba ɗaya da shi da mahaifiyarta. Domin hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan aka ɗauki ran ɗan bawansa, sai ya ce tambayi mala'iku ya ce qadabtum walada abdi, kun karɓi yaron bawa na? Su ce eh. Qadabtum samarata fuadihi, kun karɓi wato jin daɗin zuciyansa, don yaro akwai farin ciki in ka gan shi a ce wannan naka ne, sai su ce eh. To sai ya tambaye su menene bawa na ya faɗa, alhalin ya sani, sai su ce hamidaka wastarja, ya gode wa Allah kuma ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To sai ga mala'iku ya ce Ibnu lahu baitan fil janna wasammuhu baital hamdi, ku gina masa gida a aljanna kuma ku ambaci wannan gidan gidan yabo, wato gidan godiya wa Ubangiji subhanahu wataala, da sababin haƙurin da yayi da mai da lamarinsa zuwa ga Allah ta'ala, sai a saka masa da gida a aljanna da sababin wannan musiba ta ɗauke ɗansa ko ‘yarsa da Ubangiji ta'ala yi. To muna fatan Allah ta'ala ya sa su daga cikin waɗannan bayin Allah na gari, kuma dukkan alamu ya nuna ya yi haƙuri, gashi har ya zo ya yi mana karatu ba tare da wani ma ya sani ba in ba gaya masa aka yi ba. To haka ake so idan aka maka rasuwa ka sawa kanka haƙuri, ka mai da lamarinka zuwa ga Allah ta'ala. Na fatan wannan yarinya ta zama sababin shigan su aljanna gaba ɗaya da uwa da uban gaba ɗaya, kuma Ubangiji ta'ala ya ba su ladan wannan musifan. Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Allahumma ghafir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha ووسع مدخلها وغسلها بالماء والثلج والبرد ونقيها من الخطايا والذنوب كما نقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها. اللهم اجعلها لوالديها صرفا وفردا وزخرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.